Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar dai yanda muka saba a kullum da koyaushe, muna ƙoƙarin gabatar da hanyoyi masu sauƙi domin taimakawa al'umma da samun magunguna masu matuƙar inganci. Akan hakan, lokaci-lokaci mukan ziyarci maluma da likitoci na gargajiya, wani lokacin mu ziyarci dajijjika tare da karkara domin ɗauko muku magunguna. Insha Allahu a yau muna tare da wani baƙo na musamman da ya ziyarce mu, wato Dr. Yusuf Mai Salati, wanda a koda wani lokaci mu mukan ziyarci malamai, amma cikin ikon Allah wannan babban likita a ɓangaren magunguna da kansa ya kawo mana ziyara domin ya sa mana albarka a cikin wannan channel namu in Allah ya so ya yarda. Don haka Dakta, bismillah.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasantuwar cewar Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya nufa za na kawo ziyara a cikin wannan cibiyar magani mai albarka, kuma na ga ya dace mu ɗan tattauna akan fahimtar da al'umma game da yadda ake kamuwa da cutuka kamar na sanyi wanda ake kiransa gonorrhea ko kuma syphilis, da kuma wanda shine dai duk ake kira toilet infection. Da haka ina ganin a wannan lokaci ya kamata ba sai mun ja lokaci mai yawa ba, ya kamata al'umma su kasance kullum a cikin bibiyar abin da zai zamto mai amfani a gare su da kuma kiyaye abin da zai zamto cutuwa a gare su. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da muka so mu ɗan tattauna da taimakon Allah, ba da iyawanmu ba. Amma kafin mu ci gaba, za mu nema a gurin Allah kamar yanda ma'abota girma da ɗaukaka a gurin Ubangiji suka kasance. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar yanda shi mai gabatarwa ya gabatar da mu akan wannan muhadara, to ya kasance cewar ya faɗa, amma sai dai fata, amma ba mu kai ga wannan matsayin ba, amma muna fatan Ubangiji ya sa mu huce ma inda gaban gaban haka. Allah ka amsa mana saboda albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyoyin da ake kamuwa da cutukan sanyi suna da yawa, kuma a haƙiƙanin gaskiya da yawan 'ya'ya mata da muke tare da su ba a wayewa a game da cewar an gane hanyar da ake kamuwa da ciwon sanyi. Kuma hanyoyin a kullum ana tare da su, ko da ba a shiga cikin banɗaki mai ƙazanta ba, a jikinka, a salon jikinka, a tsarin kanka za ka iya kamuwa da wannan cutar. Kuma yana wannan cuta ta ciwon sanyi ana gamuwa da ita daga su lokacin da namiji ya soma kaiwa shekaru 15 zuwa 16. Ya mace ko tana kamuwa da wannan ciwon tun ta daga shekarar ta 7 zuwa abin da ya kai har tsawon shekarun da Allah ya nufa za ta yi a rayuwarta. Hanyoyi na farko, lokacin yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa dukkan wani al'amari wanda ya kasance na rashin tsafta, to Ubangiji baya buƙatarsa. Sannan kuma Allah zai yi wa wanda ya kasance baya tsarkake jikinsa da tsarki na ruwa da ya fitsari da ruwa sosai yanda ba zai zamto ya ɓata masa jiki ba, zai tsarkake shi da wutarsa ne, zai masa azaba. Don haka hanya ta farko kenan da ake gamuwa da ciwon sanyi. Hanya ta biyu Ƙarfin sha'awa ga namiji, ƙarfin sha'awa ga mace. Hanya ta uku, zaunawa da tufafi wanda yake kamar mai danshi lokacin da namiji ya samu ko mazi ya fita a jikinsa ko kuma maniyyi ya fita a cikin jikinsa, to wannan ma yana iya kawo masa kamuwa da ciwon sanyi saboda rashin tsarkake wannan jikin nasa. Wannan danshin da ya haɗu da iska, ya haɗu da fatar jikinsa da dattin jikinsa, zai tashi ƙwayar cuta wadda za ta shiga cikin jikinsa, ya kasance ya gamu da ciwon sanyi. Haka ita kuma ita ma ƴa mace, kamar yadda zaka ga wasu ba su iya tsarkin ba. Za a je a ce an tsuguna an yi fitsari, ba a bari fitsarin an yi nishi ya fita daga cikin jiki ba. Yauwa, shikenan kawai sai ya zama an ɗauki al'amarin an ɗora shi akan wani tsari, an yi fitsarin tsi kawai an tashi, ba cuɗawa za a yi ba, kawai sai a ɗebi ruwa sai a watsa yaf yaf yaf, sai a tashi, ruwan fitsarin ya sake kwaranyowa, an ɗau wando an ja. To wannan danshin shi ma yana ƙara haifar da cutuka take ba tare da cewar akwai wani shamaki ba. Wannan shine hanyoyi da suke kaɗan daga cikin waɗanda ake gamuwa da cutukan sanyi. Na gaba kuma shine akwai kamar lokacin al'ada ga mace, zai kasance ta tafi wani lokacin ta tafi unguwa, al'ada ta kama ta, kawai shikenan tana gamuwa da wannan abun, sai ya zama ta rasa ya za ta yi, sai ta tafi ta nemi tsumma mara kyau ko ta nemi tsumma komai kyansa ta yaɓa a jikinta. Da ta yaɓa a cikin jikinta, yana ɗauke da ƙwayoyin cuta, sai ya shiga cikin jikinta, sai haifar mata da matsaloli daban-daban a cikin jikinta. Ko kuma a dama tana yin al'ada ɗin, shikenan sai ta ɗau ƙafa sai ta tafi unguwa, ba ta da auduga, ko kuma ita kanta audugar ma ba ta samu inganci daga hukumar tantance ingancin abubuwan amfani na lafiya ba, wato NAFDAC. Ta ɗauka ta yaɓa, ta je ta tsuguna, ta yi shiga banɗaki, ta yi fitsari, ba ta wanke jikinta ba, ta kuma maida audugar, ko kuma a'a, ta ma wanke ɗin, amma wannan audugar daga wannan lokacin ta lalace, sai dai a sauya wata, to babu kuma wadda za a sauya ɗin. To daga wannan lokacin ƙwayar cutar sanyi, cutukan sanyi da na lissafa muku za su iya shiga cikin jikinsu. Don haka kaɗan daga cikin hanyoyi da ya kamata mu kiyaye cutukan su ne za mu yi bayani a wannan a lokaci na gaba insha Allahu rabbi. Daga wannan za mu kuma shiga kashi na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.